Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da zamani.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
To duk abin da ake yi a rayuwar mutum, kome kowane lokaci daga rayuwar mutum yana da amfani.
Mm.
In kana son ka ci amfanin lokutan, to sai ka tsara su.
Na'am. Mm.
Duk wanda bai tsara lokacin baccinsa ba, bai tsara lokacin cin abincinsa ba, bai tsara lokacin tashinsa ba, to fa kar yayi tunanin zai samu lafiya in ba Allah ya taimake shi ba.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Komai yana da lokaci.
Gaskiya ne.
Shi bacci ka tsara mishi lokaci.
Mm. Na'am.
Aƙalla a lafiyance daga bayan isha'i, in Allah ya taimake ka ka kwanta, mu ce irin a babu babu ƙarfe 10 a lalace kenan.
Mm. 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 Na'am.
In duk inda ƙarfe 3 zuwa 3:30 ta same ka, to bacci wanda zai ƙara ma lafiya ya ƙare.
Mm. Ya ƙare tabbas. Na'am.
Daga nan kuma kar ka yadda a ce ka yi losing duha, wato sallan walaha kenan.
Mm. Mm. Mm.
Wannan sallan walaha da kake ji bature yana ta vitamin D, vitamin D, wanda bai da vitamin D matsala ne, ba zai yi lafiya ba.
Mm.
Duk abin da ya lissafa, yawancinsu abin da bature yake kiran vitamin D, vitamin D larabawa, to in kana lacking ɗinsa, to shi ma ba za ka samu lafiyan yadda ya kamata, ƙarfin jiki ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
So ta ina ake samu? Bayan sallan asuba, daidai in rana tana fita, ka fita ka sha rana, ka zauna inda ranan za ta taɓa ka.
Mm. Mm.
Kuma shi yasa annabi ya yi addu'a ya ce Allahumma barik li ummati ko fi bukuriha.
Mm. Fi bukuriha. Mm.
To kaga in bukur ɗin nan kuma an rantse da wadduha, to ba ƙaramin amfani yake da shi wannan lokacin ba, lokacin kasa arziki ne.
Ƙwarai. Mm. Na'am.
So kar ka yadda a same ka kana bacci a lokacin nan.
Mm.
Har wasu malamai sun yi magana, fuqaha sun yi magana, sun nuna makaruhi ne ma wasu bacci bayan sallan asuba, duk da dai babu nassi da za a ce gashi nan.
Mm. Bayan sallar asuba, gaskiya ne. Nassi ne.
Amma an ce ma ƙarfe 7 za a raba kaza, lokacin za a raba zakka, na san da wuya in je in yi bacci a lokacin.
Gaskiya ne, na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. A wani malakta zai je kafin awa ya ce saboda ya kama layi ya zama shi.
Yawwa, a'a, insha Allah, yawa saboda a kama layi da wuri.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. To dakta, na'am.
To gaskiya a yi tsari, a tsara lokacin bacci da lokacin tashi zai taimaka wa mutum yadda organs ɗinsa za su yi aiki insha Allah.
Na'am. Mm. Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Amin.